بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, makaɗaici, mahalicci, marin jayi, da ya kaddara haɗuwar mu a wannan guri domin wa'azin musulunci a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, assasa al-marhum alaihi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, taghammadahu Allah bi rahmatihi. Muna roƙon Allah ya ji kanshi da rahama, albarkaci zuri'a da ya bari. Jagororinmu a yanzu, tun daga mataki na ƙasa har na rassa, Allah ka taimaki waɗannan shugabanni namu, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa da juriyar aiki, ya ƙara musu haƙuri. Allah ya ƙara taimakonsu. Mu Allah ba mu ikon yi musu da'a wacce bata saba musulunci ba. Shugabanmu na ƙaramar hukumar Gombe, a Sheikh Dauda Abubakar, Allah ƙara masa lafiya. Wannan zazzaɓi da yake, Allah sa ya zama kafara. Ya jama'atul musulmin, kamar da muka sani ne, mun halarci wannan guri mai albarka a wannan rana mai albarka, rana ta Lahadi, wacce muka saba gabatar da wa'azi na Gombe Local Government a cikinta, kuma a wani anguwa ta anguwar Arawa A. Muna roƙon Allah ya sa albarka da alkhairi cikin abin da za mu faɗa. Kuma nisan kwana ne ya kawo mu haka, ya jama'a musulmi. Waɗansu da an yi da su, yanzu ba da su ake yi ba, kuma wata rana muwa da ba da mu za a yi ba. Mu da muke faɗa da masu sauraron mu, dukkan wata rana sai labari. Ba shi tun da dama ce mutum ya samu ya yi amfani da ita kafin ta kuɓuce. Kai da kake faɗa, to ka shirya abin da za ka faɗa, ka faɗi alkhairi kuma abin da zai amfani al'umma. Kai da za ka yi sauraro, ka yi sauraro mai kyau na fahimta don ka yi amfani da abin da ka ji na gaskiya. Don haka, ya jama'atar musulmi, ita wannan rayuwa ta mu tana kan langa-langa. Yanzu kai ne, jima kaɗan ba kai ba ne. Yau kai ne, gobe ba kai ba. To, wanda suka rasu, Allah ya ji kansu da rahama ya gafarta musu. Idan ta mu ta zo, Allah ya samu cika da kalmar shahada. Wanda ka ga ya mutu kwanansa ne ya kare, ba laifi yawa Allah ba. Kai da aka barka ko aka bar ki ke shakar numfashi kuke fesarwa, ba kun fi su gata a gurin Allah ba ne. Allah dai ya sanya wa kowace rayuwa ajali. Idan kuma ajalin ya zo, sai an tafi, ba jinkiri ko daidai da lokaci ɗaya ba za a jinkirta wa mutum ba. Za ka yi jama'atar musulmi, ko mu duba yanayi irin namu ne yanzu nan na ruguguwar wato iska da take kaɗawa ta shagaltar da mutane iri-iri. To wallahi akwai abin tausayi a cikin wannan rayuwa tamu to wanda yake da hankali da lura. Kuma wa'azin da nake mana akai shine kar mutum ya tafi lahira a kasada, bi ma'ana ya tafi lahira a kokonto. Ya tsaya ya samu yaƙini a zuciyarsa, ya samu tabbas abin da zai aikata na ibada ko abin da zai faɗa a matsayin ibada, to ya samu tabbas yaƙinan a zuciyarsa duk abin da zai yi. Kada ya tafi a ruguguwa, na ga suwana a ciki, ai na ga haɗa suwana ma, ai na ga wana ma na yi. To idan mutum ya haka, bai yi wa Allah addini ba, bi ma'ana bai wa Allah ibada ba. Da haka duk abin da aka yi, zama kana da hujja, ka riƙi dalili daga Allah ko daga manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shi wannan addini namu na musulunci addini ne na ilimi, ba addini ne na jahilci ba. Ba a bar mu haka ba. Sai da Allah ya turo manzo kuma ya haɗa shi da littafi. Shi manzon kansa yake cewa laqad utitul qur'an wa mithluhu ma'ahu. Hakika an man alqur'ani, an mun wahayinsa kuma tare da kwatankwacinsa tare da shi, bi ma'ana hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ma daga Allah suke, domin shi Annabi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, baya furuci da son zuciyarsa. Duk abin da kaji Annabi ya faɗa, wahayinsa aka yi masa. Hatta ko da kalma ta wasa manzon Allah zai faɗa sallallahu alaihi wasallam, baya faɗin ƙarya. Kamar yadda wata rana yake gaya wata dattijuwa, wata gyati mata zo ta gaida shi, ta ce roƙa mun Allah ya sa na aljanna. Sai ce mata ai tsohuwa ba ta shiga aljanna. Hankalinta ya tashi, ta tafi ranta ɓace tana kuka. Ya ce a kira ta. Da aka kira ta sai ya ce ba za a shigar da ke aljanna da tsofanki ba sai an mai da ke yarinya. To ashe kun ga wannan wasa ya mata, amma ya faɗa abin da ba daidai ba, ya faɗa abin da yake daidai. To abin mamaki shi ne jama'atar musulmi, shedan mugu ne, baya samu da alkhairi. To shi yasa sai ya ƙawata abin da bai kai ya kawo ba, sai ya ƙawata ma shi a zuciya, ka ɗauke shi fiye da abin da ya kai ya kawo. Yanzu idan mutum ya gudu baki ya ce babu wata rana a gare shi da ya fi girmama ta da farin ciki kamar ranar maulidi, to don Allah mutumin da ya faɗi wannan ya faɗi gaskiya? Ko a ransa zai yi kokon wannan kalma da ya faɗa, saboda mai ba inda Allah ya ambace ta, ba inda Annabi ya ambace ta, amma yana ce masa ta fi masa kowace rana. Kuma akwai ranaku da addinin musulunci ya bayyana su ranaku ne na farin ciki da murna. To don Allah, malaman ilimi amana ce Allah yake biya mutum. Idan mutum bai faɗa wa al'ummarsa gaskiya ba, zai fije gaban Allah. Allah fa zai tsaye shi akan kowace magana da ya faɗa, ina dalilinta, ina hujjarta. Ka halakar da mutane, ka halakar da kanka. Kuma ita bid'a matsalarta, dan bid'a baya tuba da wuri. Kai kusan ma malamai suka ce baya tuba. Me yasa dan bid'a baya tuba? Shi gani yake abin da yake yana kusantar Ubangiji ne da wannan abin, to shi yasa ba zai tuba ba. Idan ka zo ma kana yin wa'azi akan wannan abun bid'a ne, ba kyau, bid'a ce, to sai ce kai mai toshe hanyar Allah ne. Sabanin mai aikata sako yana tuba zuwa ga Allah, kuma Allah ya karɓi tuban, saboda shi ya san dama sako yake yi. Za ka yi jama'atar musulmi, idan aka dunkula ka ce kalmar maulidi, ai an daɗe ana yi tun kafin zuwa addinin musulunci, ana yin maulidi. Kai kafin zuwa Annabi Isa alaihi salam ana yin maulidi. Amma wanda irin maulidi ake yi? Dauloli na da suka gabata na Yunan, ƙasashen Europe, suna yin maulidi na abubuwan bautarsu saboda shahararsu. Duk shekara sai a tare a yi biki, bikin tunawa da wannan gunki din. Suna yin wannan. Fir'aunoni da aka yi a zamanin baya, kowane fir'auna ana masa maulidi. Daga nan abun har ya gangaro ya zo ga zamanin Annabi Isa alaihi salam. Bayan tafiyarsa, mutanensa su ma suka ƙirƙiri bid'a ta yin maulidin Annabi Isa alaihi salam, wanda ake cewa Christmas. Duk shekara ake yi, a bar zuwa ayyuka, a bar kasuwanni, a rufe ofisoshi, a bar sana'o'i a wannan ranar, a yi dafe-dafe da kayan shaye-shaye, har ma da abubuwan sabo na Allah da suke yi. Allah ya sauwaka. To daga nan ne fa abin ya gangaro sai ya zo ga addinin musulunci. Kuma kamar yadda malam ya faɗa, a ƙarni ƙarshen ƙarni na huɗu, a nan ne aka ce, duk da akwai saɓani a cikin sai ƙarni na bakwai, amma ƙarni na huɗu daula ta Fatimiyya, a nan 'yan Shi'a suka fara yin maulidi a dai addinin musulunci, wanda suke danganta kansu da addinin musulunci suke yin maulidi. Maulidin me suke yi?
Suna na maulidin Sayyidina Aliyu, a bi ma'ana za su yi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar haihuwarsa, su yi na Sayyidina Aliyu, su yi na Fatima, su yi na Hassan, su yi na Husaini, su yi na khalifan da yake wannan lokacin. Suka riƙi wannan suna yin maulidinsu, tunawa da haihuwarsu. To daga nan kuma ana yi na waliyai, ana yi na salihan bayi, ana yi na iyaye, ana yin na 'ya'ya. A irinsa ne yanzu sai ka ga wani sai ce bayan maulidin manzon Allah ba kyau, biɗa ce, amma sai maulidin kansa ya ce yana tuna da ranar haihuwarsa, birthday. To kana nufin kai ka fi Annabi daraja? Ka ce na Annabi ba kyau, kuma ka zo kana yin naka san ma kan in ji babbar bare. Duk ɗaya ne, biɗa ce wannan ma. Kuma yanzu 'yan boko da yawa suna nan suna yi, ba sa jin nauyin abun. Don haka wallahi wani abu ba gaskiya ba ne, a daina shi, shi ne ya fi, shi ne kukuta a gurin Allah. To bayan ana yin wannan, ana yin wannan, a dalilin wannan har wani malami da ake ce masa Imam Sakawi, amma asalin sunansa Muhammad bin Abdulrahman bin Muhammad bin Abi Bakar bin Usman as-Sakhawi. An haife shi a garin Alkahira shekara ta 831, ya kuma bar Alkahira ya koma Madina. Allah ya mara rasuwa a shekara ta 902. Shi ne ya yi nafsi har suka samu dalilin Imam Sakawi ya ce maulidi yana da kyau. To amma shi ma ga hujjar da ya kawo, sai ya ce in har ashabu salib, kiristoci kenan, za su yi murnan ranar haihuwar annabinsu, sai su to ai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ya fi dacewa, ya fi cancanta da ai murnan ranar haihuwarsa a karrama shi. A dalilin haka sai malamai suka ce masa, to ai wannan ya zama mushabaha aka yi, addini kuma ba mushabaha a cikinsa. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda ya siffanci da waɗansu mutane to yana tare da su. Sannan suka ƙara da cewa la tattabi'unna sunana man kana qablakum, in dai kuna koyi da Yahudu da Nasara to tabbas za ku ba hanyar da suka bi, shibran bi shibrin, zira'an bi zira'in, ɗani da ɗani, zira'i da zira'i za ku bi su. Walau dakhalu juhra dubbin lattaba'tumuhum, inda za su shiga ramun damo to sai kun bi su komai wahala, in dai za ku dinga koyi da su komai wahala. Kuma ka zo masu yin koyi da Yahudu yanzu ya suke? Ai mun sha fama da matasan mu akan su dinga ɗinka doguwar jamfa ko, amma sai suka ki. Amma da tazarce ta zofa kawai sai yaro da tazarce har ma ta fice ta musulunci din. Kaga ai ya ki don Allah, amma ya bi don mushabaha har ma wuce shari'a. Yanzu kuma sai ga matashi ya yi gemu, ya yi saje mai kyau, ya shafa masa mai, in ya zo yin aski kuma sai aski gefe da gefe, sai batun zuwa tsakiya. Ni na tambayi wani yaro na ce, wai don Allah matasan yanzu nan wata sunna suka riƙe ne kam suke irin cika gemu da sajen nan? Sai wani ce ta ce mata ne yan iska suke sa su yin haka. Don Allah ku duba ba. Eh, me na abun?
Balatoni.
Balatoni. Subhanallah. To ku ji sunan abun. Yanzu da yawa matasa ba wajen sunna suke yin wannan ba, da yawan su akwai masu yin na sunna, amma wallahi akwai ba su. To za ka an cika gemu da saje, kuma kayan sai a bar shi kamar dambu, ciroki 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 ciroki. To sharrin bin Yahudu da Nasara kenan. Abu na gaba shine jama'a, malamai suka ce, malamai magabata da waɗanda suke musun yin maulidi da waɗanda suke ƙarfafa maulidi, dukkansu sun yarda Annabi bai yi ba, ko bai yi umarni da yi ba, kuma sahabbansa ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'u tabi'ai ba su yi ba, sai a ƙarshen ƙarni na huɗu wanda aka yi bayani, daular Fatimiyya a Misra ta 'yan Shi'a, to nan ne suka fara yin wannan maulidi din. Shi ne kamar na faɗa da farko, Su yi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su yi na Sayyidina Ali radiyallahu anhu, su yi na Fatima, su yi na Hassan da Hussein da wannan khalifa. Allah ya da su. To a nan ne suke. To jama'a, in duk waɗancan dalilai ba su kai hujja ba, to yanzu kuma wace hujja za a riƙa don yin maulidi, jama'a? To amma su ma abin da malaman yanzu suke faɗa a nan, babban malamin su hujjar da ya bayar ta yin maulidi, sun karanta aya na cikin suratu Yunus, aya ta 74 ko da 5 ka zuwa da 6. Ya ayyuhan nas.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Na cikin suratu Yunus alaihi salam. Yunus, Allah subhanahu wata'ala yake faɗa, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, hakika wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku, wa shifa'un lima fi sudur, da kuma waraka daga cututtukan da suke cikin ƙirji. Sai Allah ya ce me? Wa hudan, da shiriya, wa rahama, da kuma rahama, lil mu'minin, amma ga mu'minai. Sai Allah ya ce kul, aya ta gaba kenan, ka ce musu ya Muhammad, bi fadlillahi, da falalar Allah, wa bi rahmatihi, da rahamar da yayi muku, fa bi zalika falyafrahu, ku yi farin ciki da murna da waɗannan abubuwa. Zalika khairu, huwa khairu, hakan shi fa alheri, mimma yajma'un, na daga abin da suke tarawa na rayuwar duniya. To a nan an ce haka, mene fadlillahi? Shine alqur'ani, kamar da malamai suka faɗa. Fadlillahi, a qala sahibul kashaf, ya ce al-ma'ana qad ja'akum kitabun, littafi ya zo muku, jami'un li hadhihi al-fawaid, wanda ya tara waɗannan fa'idodi al'azima masu girma. An gane ko? Fa'idodi waɗanda suke masu yawa, min al-mau'iza, na wa'azi da yake ciki, wa tanbih, da faɗakarwa, ala tauhid, akan wato kaɗaita Allah, wa du'a'is abinan ko sidik, wa dawa'is sidiri sadar, da kuma wato maganin cutar da take cikin ƙirji. Wace irin cuta ce take cikin ƙirji? Min al-aqaid fasida, daga aqidu munana. Dukkan wata aqida in ba ta salafus salihi ba, ba ta magabata ba, to duk aqida ce fasida, sai aqida da annabi yake da sahabbansa. Sannan banda aqidu waɗanda suke fasida, waɗanda suke ɓatattu, wa dawin ilal haƙi, da kuma kira zuwa ga gaskiya, duk waɗannan sun zo muku, wa rahama, da rahama, liman amana bihi minkum, amma ga wanda ya imani da wannan alqur'ani daga cikin ku. Sai Allah ya ce kul, to ga ya musu, bi fadlillahi, da falalar Allah. Qala Ibnu Abbas, dan Abbas sai ya ce fadlullahi alquran wa rahmatuhu alislam. To kun ga waɗannan ne su ne falalar Allah alqur'ani, rahamar Allah kuma musulunci. To da su fa aka ce waɗannan abubuwa ɗin, in har mutum zai yi farin ciki da murna ya yi da su. Jama'a, ba ma farin ciki da waɗannan? To yanzu da hujjar waɗancan mutanen da hujjar waɗannan mutanen, wacce ce ta zama dare? Kuma sun ci karo da juna. To saboda me? Ai alhaqu wahidun, gaskiya guda ɗaya ce, amma abin da yake ba gaskiya ba rabuwa yake, kowa da irin yadda yake kamawa, kuma kowa da irin na gidansu.
Kowa da irin na anguwarsu, kowa da irin na ƙasarsu. Masu maulidi a da can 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 tun a ƙasashen Larabawa ma masu yi. To wasu da yanda suke yi sifarsa ita ce ranar maulidin dama kaɗai, wannan da aka ƙaddara ɗin aka ce ranar 12 ga wata na Rabi'ul Sani, Rabi'ul Awwal, ina fata an gane. To sukan taru su fara karanta Alƙur'ani mai girma a cikin masallaci. Ayoyin da suke ambaton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da irin aikan da aka yi masa, su za a ga ana karantawa. Bayan wannan sai a kama kasidu na yabon Annabi, ana yabansa, ana yabansa, ana yabansa. In an gama wannan sai a kama zikirin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zikiri. Bayan an gama kasida ta ambatonsa da yabansa sai a kama zikiri. Haka ake yi. Kuma mu ma a ƙasar nan wasu mu sun riski haka, ko ba haka ba? A daddafa abinci. To a wasu guraren kuma a ranar za a yi abinci duk gida iyalai kakaf a samu ƙwarya ɗaya, a nan za a sa kowa zai zo ya sa hannu ya ci. Wasu kuma ba abinci suke dafa ba, kayan zaƙi za a tara shi za a sha. To mu kuma a nan ƙasar fa yaya ake yi? Kun ga a yanzu dai, a da dai rana ɗaya tak ake yi, babu cewar yau an yi a nan, gobe a je can, jibi a je can, gata a je can, a yi taron wata, a yi rakiyar wata. Kuma ba sa yi da mata, ba sa haɗuwa maza da mata, a zo ana kiɗa ana jijjiga jiki. Wato abin da ya sa kullum za ka sare bishiya, sare ta ta gindi. Karka ce za ka sare ganye ka zo ka sare rassa sannan ka yi gunduwa gunduwa da ita. Idan ka sare ta ta ƙasa ta faɗi, da ganyen da rassan da komai ai mutuwa zai yi. To wannan ita ce saran bishiya ya jama'atul musulmi, saboda babu dalili wanda za ka kama a na mutanen da da na mutanen yanzu. In ka kama na mutanen da, to daga kiristanci aka same shi. In ka kama na mutanen yanzu, daga kiɗa da rawa da waƙa da haɗuwa da gogon jiki da rungumar jiki akan motoci da sauran abubuwa, ko ba haka ba? Kuma ka kawai mace da jallabiya, ka duba dai jama'a.
Maza fa da zani.
Maza da zani. To ka ga nan mala'anta ce. Allah ya tsine wa namijin da ya kamantu da mata, Allah ya tsine wa matar da ta kamantu da maza. Haba ya jama'atar musulmi, wallahi yaran nan abin tausayi ne. Ku ji tsoron Allah malamai, amana ce a gare ku, Allah zai tambaye ku. Ku ɗora 'ya'yan nan akan gaskiya, su ne manyan gobe, za zama mana shugabanni a nan gaba. To wani shugabanni za a yi nan gaba jama'a in ya zama haka suke? Allah ya tsare mu ya kare mu, Allah ya kare zuri'ar mu daga irin wannan kwarniya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.